Mutane na, ni ce Kande ke gaishe ku daga birnin Wenchang na ƙasar Sin. Yanzu ina wajen wani filin harba da rokoki na taurarin ɗan adam na ƙasar Sin. Kamar yadda kuke gani, abun da ke bayana samfurin roka na ƙirar SQX-3 da kamfanin iSpace na ƙasar Sin ya ƙera. Yanzu yana matakin gwaji. A kwance yake yanzu, an jima kaɗan za a tsayar da shi domin gwada ko za a iya harhaɗawa da na'urorin harba shi a wannan fili yadda ya kamata. An bayyana cewa ana sa ran za a iya amfani da wannan roka ƙirar SQX-3 sau da dama, wato ba zai lalace bayan da an yi amfani da shi sau ɗaya ba. Kuma idan an samu nasarar gwada aikinsa daga duka fannoni, ana sa ran za a harba shi a shekarar da muke ciki. Wow, masu kallo, kamar yadda kuke gani, yanzu samfurin rokar yana tsaye a ƙasa. Aikin gwaji na yau ya samu nasara. Gaskiya ina jinjinawa dukan ma'aikatan da ke bayar da gudumawa ga ci gaban sha'anin sararin samaniya na ƙasar Sin. Kana ina alfahari da kasancewa ta Basiniya ganin irin ci gaban da ƙasarmu ta samu a fannin sararin samaniya. Allah ya ƙara taimakawa. Amin.